Saboda haka yin azumin watar Almuharram shine mafi falala. Wa afdalu sala ba'da al-farida, sallah mafi falalar sallah bayan farilla, salatul layl, shine sallah na dare. Shi hadisi na 1163. Falalar kiyamun layl na tara. Kiyamun layl sabab min asbabi dukhulil janna. Kiyamun layl sababi ne daga cikin sabuba na shigar aljanna. Sababun min asbabi dukhulil janna, sababi ne daga cikin sabuba da yake kai mutum aljanna. Muna addu'a Allah ya ba mu aljanna, ya sare mu daga shiga wuta. Rawat Tirmizi, Imam Abu Isa Muhammad bin Saura at-Tirmizi rahmatullahi alaihi ya rawaito, wa qala hasanun sahih, ya ce wannan hadisin hasani ne kuma sahihi ne. An Mu'az bin Jabal, daga Mu'az bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu wa anis sahaba, qala kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama fi safari. Mu'az bin Jabal ya ce mun kasance tare da annabi a tafiya. Fa asbahtu yawman, sai wata rana na wayi gari, kariban minhu, ina kusa da manzon Allah. Wa nahnu Nasiru, a lokacin muna tafiya tare, shine Nasiru, yani wato nazhab ma'an, muna tafiya tare da manzon Allah. Fakultu ya Rasulallah, sai na ce ya manzon Allah, akhbirni bi amalin yudkhilni aljanna, ya manzon Allah, ka sanar da ni aikin da idan na aikata zai shigar da ni aljanna, wa yubaiduni minan nar, a anin nar, kuma zai nesanta ni daga shiga wuta. Qala laqad sa'alta an azim wa innahu layasirun ala man yassarahu Allahu alayhi. Annabi ya ce wa Mu'az bin Jabal, laqad sa'alta an azim, hakika ka tambayi abu mai girma, wa innahu layasir, ko da yake abu ne mai sauƙi, alaman yassarahu Allahu alai, ga wanda Allah ya saukake masa. To Allah ka saukake mana. Ababe da za ka aikata su shigar da kai aljanna da gaggawa kuma su nesanta ka daga wuta, na farko shine ta'budullaha, ka bautata wa Allah shi kadai, wala tushrik bihi shay'a, kar ka hada Allah tarayya da komai. Wa tuqimu sala, ka sai da sallah, wa tu'tiyaz zaka, ka ba da zakka, wa tasuma ramadana, ka azumci watan ramadana, wa tahujjal bait, ka nufi ɗakin Allah da bauta, shine ka ziyarci ɗakin Allah da bautata masa. Kala ala adulluka ala abwabil khair, to ko baka so in nuna maka abin da zai buɗe maka kofofin alkhairi? As-sawmu junna, azumi garkuwa ne da ke kare ka daga fadawa daga sharrin fadawa sharrin sha'awa da kuma fadawa cikin wutan jahannama gobe kiyama. Don azumi yana kare mutum fadawa sharrin sha'awa kamar yadda yake kare mutum kuma shiga wuta gobe kiyama. Annabi ya ce masa as-sawmu junna, azumi garkuwa ne da za ta kare ka daga shiga wuta kuma za ta kare ka daga fadawa sharrin sha'awarka. Was-sadaqatu tutfi'ul khati'a, ita sadaka kuwa tana dishar da wato annoba da kurakurenka yake jawo maka. Ma'ana zunubi idan mutum yana aikatawa tana jawo masa masifu masu yawa. To ita sadaka tutfi'ul khati'a, tana dishar da wannan zunubai da kake aikatawa, kama yutfi'ul ma'un nara, yadda wuta yake dishar da yadda ruwa yake dishar da wuta. Wa salatu rajul min jawfil layl, Haka nan sallar da mutum zai tashi cikin duhun dare shi ma yayi, yana daga cikin kofofi da ke buɗewa mutum alkhairai. Thumma tala, sai annabi ya karanta masa wannan aya, tatajafa junubuhum anil madaji, mummunai suna nesantar da kuiɓinsu, anil madaji'i, daga makwantai, wato shine guraren bacci, daga gadajensu ko shimfiɗinsu wanda suke bacci da daddare, hatta balaga ya'lamuna, har sai da ya iso faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ya'lamun. Thumma qala, sai annabi ya ce, ala ukhbiruka, baka so in baka labari, bi ra'sil amr, da shugaban al'amari baki ɗaya? Ala ukhbiruka bi ra'sil amri kulli, baka so in baka labari, in sanar da kai shugaban al'amarin baki ɗaya, wa umuduhu, kuma da dirkakinsa, pillars da suka yi suka tokare wato dukkan wani alkhairai, wa zirwatu sanamihi, da kololuwar tozon shi? Qultu bala ya Rasulallah, nace ina son haka ya manzon Allah. Qala, sai annabi ya ce, ra'sul amri al-islam, shugabar al'amari duka shine ka yi riko da musulunci. Duk yadda za ka yi ka rayu musulmi kuma ka mutu a musulunci, wannan shine shugabar al'amarinka na alkhairai baki ɗaya. Duk wani alkhairi da kake ji, idan mutum bai mutu musulmi ba, ba a ma maganan shi. Jama'a mun gane? Don ko hisabi ba za a yi wa mutum ba idan ya mutu ba musulmi ba. Amma idan in ka ji ana maganar hisabi a lahira, to ana magana ne tsakanin musulmi da musulmi dan uwansa. Amma ka mutu babu kalimatu shahada, to babu ko hisabi, dare jahannama ne. Allah ya tsare mu jama'a, Allah ya kare mana imanin mu, Allah ya rayar da mu musulmai, ya kashe mu a musulunci. Wa zurwatu sanamihi aljihadu fi sabilillah, kololuwar tozor al'amarin musulunci shine jihadi a tafarkin Allah. Ma'anar jihadi shine ƙoƙari don ɗaukaka kalmar Allah Tabaraka wa ta'ala. Summa qal, sai annabi ya ce wa Mu'az, ala ukhbiruka bi malaki zalik, baka so in baka labarin da ababe da suka mallaki wannan gaba ɗaya, kullihi, dukkanin shi? Qultu bala ya nabiyallah, nace ina so ya annabin Allah. Fa akhadha bi lisanihi, sai annabi ya riƙe harcinsa. Fa qal, annabi ya ce, ko kal, annabi ya ce, kuffa alaika hadha, ka kame wannan daga gare ka. Kuffa alaika hadha, ka kame wannan daga gare ka. Ma'ana harcinka in ka kame to shi ya mallaki dukkan wani alkhairai, kame shi shi zai jawo maka alkhairai, sakar harce kuwa shi zai buɗe duk wani kofan sharri. Za ka iya yin ibada na shekara 80, amma idan harcenka ka saki harcenka a rana guda, za ka iya tarwasa wannan ibadan da ka yi na shekara 80 da harcenka. Allah ya kare mana harasan. Fakultu, Mu'az bin Jabal sai ya ce, sai na ce, ya nabiyallahi, ya annabin Allah, wa inna la mu'akhazuna bima natakallam, yanzu za a kama mu bima natakallamu bihi, da abin da muke yin magana da shi? Yanzu har a kiyama za a kama mu da maganganu da muke yi a guraren hiranmu, maganganu da muke yi kawai za a kama mu da shi? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama fakala, sai annabi ya ce, thakilatka ummuka, a'a, har in dai baka gane haka ba, to ai kamar uwa ta yi barinka. Ma'ana wannan kalma ce ta Larabci, wato karin magana ne da Larabawa suke yi gwajar nuna maka cewa a'a, yanzu duk wayewankan nan baka gane abu kaza ba, to ai kai lalle kam sakilatka ummuka, yanzu a duk wayewarka kana da diploma, kana da digiri, ka yi masters, kana kaza, a ce yanzu baka san wannan abun ba, kai sakilatka ummuka. Jama'a mun gane ko? Ba wai ana nufin sakilatka ummuka na addu'a ba, Ana magana ne wannan a harce na Larabci, kowa suna da irin wannan. Ina fatar mun gane. Kamar yanzu inda za a fassara kalmar Hausa, idan ka ce Ubangiji, ka ga ma'anan shi daban, lafazinsa kuma daban. A Hausa idan aka ce Ubangiji, ma'anan shi mai kenan? Abin bauta, haka ne? Amma a yaren Hausa idan aka ce Ubangiji, kaga babangiji kenan ake nufi. Kaga in a lafazinsa ne ka fassara ma'anansa, to lallai shirka ne kai, shirkan kuma mai fitar da kai musulunci. Don irin abin da Kirista suka faɗa da irin abin da Yahudawa suka faɗa, Allah ya la'ance su kenan. Wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah, Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne. Wa qalat an nasara al masihu ibn Allah, Kirista kuwa suka ce Almasihu Isa dan Allah ne. Ba haka nan ba? Amma a can sura ta 19 ai Allah ya ba da ansa, ya ce takadu samawatu yatafattarna min, a wata kira'a yakadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhiza walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmana abda. Saboda haka Allah ta'ala ya ce saboda cewa Allah yana da ɗa, sammai da kasa sun kusan su ruguje akan ‘yan adam. Kenar kaga kalmar Ubangiji a lafazinsa a Hausa ba shine ma'anarsa ba. Jama'a muna fahimta? Yawwa, kamar haka idan da za ka je Sakkwato, ka je ka ji yadda suke ce ƙarƙashin itace, to za ka ga kai a Hausanka a nan ba za ta faɗu ba. Haka ne? Yawwa, idan ka ji yadda suke ambata wani ababe, to za ka ga ba shi ba ne kuma kai ka sani a Hausanka na nan. Jama'a muna fahimta ko? Yanzu ko da kwana, idan suka ce ya yi kwana, suna nufin ya yi bacci. To mu kuma nan in ka ce ya yi kwana, mai kake nufi? Kaga kwana daban. In ka ce makwanci ko ka ce makwanta, makwantai, to a Hausanmu na Adamawa mu muna ɗaukan shi shine firashin nau, shine shimfiɗi na bacci. To su kuma suna kiran makabarta da sunar makwantai. In ka ce makwantai, to makabarta ne. Jama'a muna ganewa? To saboda haka kaga lafazin baya ɗaukar ma'anar abin da ake nufi. Saboda haka sai Annabi ya ce masa, ya Mu'azu, baka gane haka ba tun dama? Sakilatka ummuka, to lalle mahaifiyarka tamkar ta yi barinka ne. Ya Mu'az, wa hal yakubbu nas fi nari ala wujuhihim? Annabi ya ce masa, ya kai Mu'az, ko ka san cewa me yake kifar da mutane a cikin wuta akan fusakunsu gobe kiyama? Au ala manaqirihim, ko akan karan ƙaramin akan karar hancinsu, illa hasa'ida alsinatuhum, face girba, hasaidu alsinatihim, face girba da haratansu yake yi. Ba komai yake kai mutum wuta kaga an ja shi akan fuskansa ba, sai dai irin girbi da harcensa yake yi na mutuncin mutane. Duk wanda ya mai da bakin shi babu abun da harcensa take yi sai girbe mutuncin mutane, to tabbas lallai za a ja fuskansa a cikin wuta gobe kiyama. Allah ya sare mana fusakunmu, ya kare mana imaninmu da harasanmu. Saboda haka ‘yan uwa, wanda yake son sira a gobe kiyama, baya so ya ga wulakanci a gaban Allah gobe kiyama, to ya kiyaye harcensa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Saboda haka duk abun da zaka faɗa ka gane cewa ana rubutawa, duk abun da zaka faɗa ka gane cewa da shi za a maka hisabi a gobe kiyama. Wannan hadisi yana cikin littafin Sunan Tirmizi, hadisi na 2616, kuma hadisi ne Wanda yake matsayin hasani. Falala na 10, qiyamul layl. Qiyamul layl yaj'aluka mimman yuhibbuhumullah. Shi qiyamul layl yana sanya ka daga cikin mutane da Allah zai so su a gobe kiyama. Idan kana qiyamul layl zaka zame daga cikin ahibba'ullah, masoyan Allah. Jama'a, waye baya so wannan daraja? Akwai wanda baya so? Duk wanda yake son Allah ya so shi, to ya yawaita yin qiyamul layl. Ahbabullah, waɗanda suke masoyan Allah, wanda yuhibbullah wa yuhibbuhum, suna son Allah, Allah yana son su, to su ne mutane waɗanda suke yin qiyamul layl. Daga cikin sifansu akwai qiyamul layl. Ka san mutane kala huɗu ne. Akwai mutanen da Allah yuhibbuhum, Allah yana son su, wala yuhibbunahu, amma su ba sa son Allah. Akwai waɗanda kuma yuhibbullah, suna son Allah, wala yuhibbuhum, Allah baya son su. Akwai waɗanda ba su son Allah, Allah baya son su. La yuhibbuna Allah wala yuhibbuhum, Allah baya son su, su ma ba sa son Allah. Akwai mutanen da kuma yuhibbullah wa yuhibbuhum, suna son Allah kuma Allah yana son su. Su ne waɗancan mutanen da Allah ya ambata mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya'tillahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, idan har kuka yi ridda kuka bar addinin Allah, man yartadda minkum an dinihi ko man yartadid minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannu Allah zai zo da wasu mutane, yuhibbuhum, Allah yana son su, wa yuhibbunahu, su ma suna son Allah, adillatin alal mu'minina, alaman da zaka gane mutane su a sifansu suna da kaskantar da kansu ga mutane da suke masu imani, a izzatin alal kafirina, amma suna nuna isansu da buwayansu akan waɗanda ba su ba, waɗanda suke kafirai, yujahiduna fi sabilillah, dare da rana zaka ga suna ƙoƙari don ɗaukaka kalmar Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi. In ka ga mutum yana da wancan sifofi da aka ambata, zalika fadlullahi, samun wannan falala din falala ne daga Allah. Wallahu zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Allah yana ba da shi ga bayi da Allah yake son su. Allah ka sa muna daga cikin su. Allah ka sanya mu muna daga cikin waɗannan bayi. Fa fi sahihaini, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Abdullahi bin Amr, daga Abdullahi bin Amr bin al-As. Kala Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce, kala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ahabba siyami ila Allah, iya yau gobe ba zai yi bagata yayi citta ba zai yi ba, haka ne yake yin azumi. Yasumu yawman wa yafturu yawma. Wa ahabbu as-salati ila Allah, sallah da Allah ya fi so bayan sallar farilla, salatu Dawud, irin sallar Annabi Dawud alaihi salam. Kana yanamu nisful layl, Annabi Dawud ya kasance yana yin sallah rabin dare. Wa yaqumu sulusuhu, sai ya tashi. Kana yanamu nisful layl, yana yin bacci rabin dare. Wa yaqumu sulusuhu, sai ya tashi a sulusin dare, ɗaya bisa ukun dare. Wa yanamu sudusuhu, sai ya yi bacci a sudusin ƙarshe. Saboda haka sallah ba sallah ta takurawa kai ba. Za ka yi rabin dare kana bacci, ka tashi ka yi sulusi daga rabin da ya rage, sanar ka yi bacci sudusi, ka sake kuma A kwantawa ka yi baccin wato sudusi. Kenan kaga wanda zai tashi daga farkon dare har ƙarshen dare yana nafila, a wannan bai dace da karantarwar annabawa ba. Jama'a mun gane? E, ko ɗan gatar Allah, aminullahi, aminul umana'i, shine sayyidul khalqi wa sadatul anbiya, shine mukhtarul lahi wa khaliluhu Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa masa kumin laila, ka tashi dare, mana akan kaddara masa kumin laila kullahu, ka tashi dare gaba ɗayar daren, illa qalila, sai ɗan kaɗan, nisfahu, rabin daren, awinkus minhu qalila, ko ka rage wani abu daga rabin daren, ma'ana kar ka yi rabin, auzid alaihi, ko ka kara akan rabin, warattilil qur'ana tartila, ka yi karatun alkur'ani kuma a jere daki-daki a sanake. Jama'a mun fahimta? Saboda haka ba a yin kiyamun laili gaba ɗayar dare. Ana yin kiyamun laili don inna li haqqi, inna li jasadika alayka haqqa, gangan jikinka na da haƙƙi a kanka. Haƙƙin gangan jikinka shine kai bacci. Malamai suka ce a cikin awa 24, alal akalli ka samu awa 8 ko awa 6 na baccinka. Alal akalli ka samu awa 6 na baccinka. Saboda haka mu kiyaye wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Insha Allah ta'ala za mu tashi akan gaba na goma sha ko falala na 11 a shafi na 61 don Allah ya ba mu aro rayuwa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala abin da muka karanta ya ba mu lada, kuskuren mu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaunar da kasan mu lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wa shugabannin mu tausayin talakawa a cikin zukatansu. Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuren mu. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما بقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.